Nan ne ga na littafi ko? To sai dai naku littafi ban sani ba. المسألة السادسة: البيوع المنهي عنها. البيوع kasuwanci, almunhi anha, wato wanda an ka hana, kasuwancin da aka hana, wanda musulunci ya haramta ya gudana tsakanin musulmi da musulmi. An gane ko? Kenan duk da kasuwanci Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, to kasuwancin ma akwai wanda Allah ya halitta. Ba dukan kasuwanci ne ba Allah ya halatta. Akwai kasuwancin da Allah ya haramta, kasuwancin da shari'a ta haramta, ba ta yadda a yi shi ba, ba ta yadda ya gudana tsakanin mai saye da mai saisuwa ba. An gane ko? Sai mana ce naha shari'ul hakimu an ba'd al-buyu'i idza tarattaba 'alayha tadyi'u lima huwa ahammu. Mana ce mai shari'a mai hikima shine Allah da manzo, su Allah shari'a ko? To yayi hani shi mai shari'ar an ba'dul buyu'i, dangane da sashen wani kasuwanci, wani cinikayya, idza tarattaba alaiha tadyi'u lima huwa ahammu, idan ya zamanto a cikin wannan kasuwancin an samu wulaƙanta abin da yake da muhimmanci. An gane ko? Duk kasuwancin da za ku yi, ya zama wajen kasuwancin nan kun wulakantar da abin da yake da muhimmanci a shari'a, abin da yake da muhimmanci a wurin Allah da manzo, to wannan kasuwanci ya zama haramun. An gane ko? Idan ba gane ba, sai malai ba misali, sai ce ka an tashghila an ada'i ibadatin wajiba, kamar kasuwancin da zai shagaltar da ku daga bayar da wata ibada wadda Allah ya wajabta. A zo a dinga kasuwanci har a shiga cikin hurumi na sallah, lokacin sallah ya zo, a ci gaba da yin kasuwancin nan ba a yi sallah ba har lokacin ta ya wuce, wannan kasuwancin haramun ne. An gane ko? Shine sa ka'idan musulunci, duk kasuwancin da ake, idan an kira sallah, to sai a yi ƙoƙarin aje wannan kasuwanci a je a yi sallah. An gane ko? Ba sai ranar Juma'a ba kawai. Musulmi yana girmama dukkanin abin da Allah da manzo suka girmama. Allah yana girmama sallah, ya girmama sallah, ya bata matsayi. Haka nan ma Annabi Muhammad. To dole ya zama kuma wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Dukkan abin da yake sha'ira ne na Allah, dole ka girmama shi, kuma girmama shi yana cikin abin da ke nuna cewa kai mai jin tsoron Allah ne. Wulakanta kuma abin da Allah ya girmama, to wanda yana nuna wato kai ba mai imani ne ba. Allah ya kare mu. Saboda haka dukkan kasuwancin da zai sa a tozarta abin da yake da muhimmanci, to wannan kasuwanci haramun ne. Shine sai malam ce kamar mutum ya shagaltu da yin kasuwanci ya hana shi bayar da wata ibada wadda Allah ya wajabta, aw ya tarattaba alaiha ibrarun bil akharin, ko ya zamo kasuwancin da a ciki ya tattara wani abin da zai zamo wa cutarwa ga wasu mutane. Dukkan kasuwancin da in an dube shi akwai cutar da al'umma a ciki, to wannan kasuwanci haramun ne. Haramun ne a yi wannan sai da sai suwa, muddin akwai cutar da al'umma a cikinsa. Saboda shi musulunci baya son ka cutar, kuma baya son a cuce ka. Saboda haka duk kasuwancin da a ƙarshe zai tabbatar da cutar da al'umma, to ba zai yi a yi shi ba. Mala ce wa min hadhihi al-buyu, daga cikin wannan kasuwanci wanda a cikinsa akwai wulakantar da abinda yake da muhimmanci, kamar abinda yake wajibi ne, ko kuma kasuwancin da yake a cikinsa akwai cutar da mutane, to kamar shi misali kamar kasuwancin da aka haramta ko an ka hana.
Duk kasuwancin da Musulunci ya haramta, in ma ya zamo akwai shagaltar da mai shi daga yin ibada da Allah ya wajabta masa, ko kuma a cikinsa akwai cutar da 'yan uwa musulmi. An gane ko? To in ya zamanto akwai wa'annan ababe, to su ne asalin kasuwancin da Allah ya haramta. Ko dai ya zamo akwai shagaltarsuwa daga yin ibada da Allah wajabta, ko kuma ya zama akwai cutarwa ga mutane. Sai ma ci abu na farko, kasuwanci da aka haramta: albai'u washira'u ba'da al-adhan sani yawm al-jum'a. Mala ya ce saye da saisuwa ba'da al-adhan sani, bayan an yi kiran sallah na biyu. An gane ko? Yawm al-juma'a, ranar juma'a. Duk abin da za a saye ko a sai suwa, idan an yi kiran sallah lokacin da liman ya zaka, an gane ko? Kasuwancin da za a yi wanda liman ya zaka a wannan lokaci, to Musulunci ya haramta a yi shi. An ce kiran sallah na biyu ko? To kiran sallah na biyu a ranar juma'a, domin kamar yadda malamai suka ce, shi kiran sallah lokacin manzon Allah da lokacin Sayyidina Abubakar da lokacin Sayyidina Umar, dukan su wa'annan lokuta sallah, kiran sallah ɗaya ne ake. Ba a san wani kiran sallah na biyu ba a lokacin manzon Allah, ba a san wani kiran sallah na biyu ba a lokacin Abubakar, haka nan ma lokacin Usman, lokacin Umar. Duka abin da aka sani kiran sallah ɗaya ne. Ba a kiran sallah sai liman ya zo, sai a yi kiran sallah, sai a yi sallah, sai a yi huɗu ba. Amma a lokacin Sayyidina Usman, shi ya zo da kiran sallah na biyu. Kuma shi Sayyidina Usman yana daga cikin wanda hadisi ya tabbatar da abin da ya zo da shi ba bid'a ne ba. Dan manzo Allah ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin", ko ya ce: "Addu alaiha bin nawajis." Ya zo da kiran sallah na biyu saboda lura da yawan al'umma da yawan jama'a. In aka yi kiran sallah ɗaya, sai zama bai wadatar da al'umma su ji wannan kiran sallah. Sai ya hito da a yi kiran sallah na farko da na biyu. Na farko akan yi shi ne a wajajen da al'umma suke haɗuwa, saboda wancan lokaci babu mukabbaratu saut, ma'ana babu lasfika irin wannan da muke ɗumi da ita. An gane ko? Don haka sai a sa mai kiran sallah ya kusanci al'umma wajajen kasuwa inda al'umma suke shagalta, sai a yi kiran sallah na farko, wanda a wannan lokacin liman bai zo ba. Sai kuma lokacin da liman zai zo, sai a sake yin kiran sallah na biyu. An gane ko? Don haka haka abin ya tabbata lokacin Sayyidina Uthman. Amma lokacin wa'yancan bayan Allah ba haka abin yake ba. Daga lokacin Sayyidina Usman sai aka fara kiran sallah biyu, kuma shi ma lura da maslaha ta al'umma don a taimaka musu. To shine ma da yake mana na akan cewa kasuwancin da aka haramta shine saye da saye suwa ba'ar al'azan sani, bayan an yi kiran sallah na farko. A wancan lokacin ma mai kiran sallah zai je kasuwa sai ya kira sallah. Don me? Saboda a lokacin sun shagaltu, sai a kira sallah a faɗakar da su. Daga nan sai kowa ya rufe kasuwancinsa ya zo masallaci. In aka zo masallaci aka haɗu, lokacin zakkuwar liman, sai kuma a tashi a yi kiran sallah na biyu, wanda shine kiran sallan da yake wajibi. An gane ko? To haramun ne daga lokacin da aka yi kiran sallah na farko ka saye ko ka saye suwa. An gane ko? A ranar juma'a ana kiran sallah za ka rufe shago. Malamai suka ce duk cinikin da aka kulla daidai wannan lokaci ya zama haramun, an yi laifi, an saba ma Allah, za a samu zunubi akan wannan aikin da aka yi. An gane ko? Malai ce na shari'ul hakim adam ya ce la yasihhu al-bai'u wala shira'u mimman talzamahu salatu al-jum'a ba'da al-adhan ath-thani. Baya halatta saye da saisuwa daga wanda sallar juma'a ta wajaba a kansa. Ashe kenan akwai wanda sallar juma'a ba ta wajaba a kansa ba. Kawarwa kawar matahi Kamar wa? Kamar mace, kamar wa? Kamar marashin lafiya wanda bai iya kankansa inda zai sallar juma'a. An gane ko? To su wa'annan bata ainihin zo, bata zama wajibi a kansu ba. Don haka mallam ya ce mimman talzamahu salatul juma'a, daga wanda sallar juma'a take wajaba a kansa. Kinan wanda a cikin tafiya, wannan dan ya kasuwanci bai cikin wanda an kawajauta ma jama'a, ko mace ko yaro wanda bai balaga ba. Sai mana ya ce ba a yi ba da al'azanin sani, bayan an yi kiran sallah na biyu. Li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Ya ku masu imani, idza nudiya lis-salati, idan aka yi kiran sallah, min yawmil jumu'ati, ranar juma'a aka yi kiran sallah kuma dan yin sallah, to fas'au ila dhikrillahi, ku tahi ku yi gaugawa ku yi sauri zuwa ga ambaton Allah. A nan menene ambaton Allah? Sallar juma'a. An gane ko? Dama Allah yakan ambaci wasu lokuta, ya ambaci azzikiru yana nuhin sallah. An gane ko? Kamar nan fas'au ila zikrillah, ku yi gaugawa ku yi sauri zuwa ambaton Allah. A nan zikirullahi ana nuhin sallah. Sai Allah ya ce wazarul bai'a, ku bar saye da saisuwa, ku bar kasuwanci. A wannan lokaci duk juma'a ce aka ce ka bar kasuwanci? A'a. Duk lokaci ne gaba ɗaya na ranar juma'a aka ce ka bar kasuwanci? A'a. Ce an ka idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a. Da haka ba a barin saye da saisuwa dan tana ranar juma'a. Yana daga cikin aikin da malamai suka ce makaruhi ne, ka ce ka bar saye ka bar saisuwa ranar juma'a, kwata-kwata ba ka buɗe shagon ka ranar juma'a. A tambaye ka don me, ka ce a dan tana ranar juma'a. To malaman fiqh sun liso cikin abin da yake makaruhi ne. An gane ko? Domin shari'a ba ta haramta maka ba. To sai malai ce wannan aya ta gwada muna, ta kuma nuna muna watan wajibi ne a bar kasuwanci a lokacin da aka yi kiran sallah ranar juma'a. Tunda ko aka ce ku bari, aka hana ku, to shi wannan hanin yana nuna in ka yi za ka samu zunubi a wurin Allah. Faqad naha Allah ta'ala, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani anil bai'i fi hadha alwaqti, dangane da sai da saisuwa a wannan lokaci. Wannan hayu, shi ko hani idan ya zo cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah, ya qatadi tahrim, yana hukunta haramci. An ce kar ka yi, kenan in kayi kayami kayi haramun. Saboda haka ga wanda ya saye ko sai suwa a daidai wannan lokaci, to ya saba wa Ubangiji subhanahu wataala. Wa adam sihhatul bai'i, kuma wannan hanin yana nuna rashin ingancin kasuwanci, ingancin sai da sai suwa bai inganta ba. In ma an kulla shi, shi wannan kasuwancin bai inganta ba. Don haka 'yan uwa a kiyaye irin wannan kasuwanci, yana sha gudana. So da dama za a ga 'yan kasuwa ba sa ma zakkuwa masallaci sai an ji ladani ya hawa da ƙadiƙamatin sala, sai ya jawo ɗaki ya kara ya rugo da gudu ya to ya yi sallah. Duk wancan kasuwancin da ka yi bayan liman ya zo an yi kiran sallah, haramun ne ka aikata wallahi, kuma babu tabbacin Allah ya sanya albarka cikin wannan abin da ka yi. Hasili ma akwai sa ran ka samu ɗiba albarka a cikin wannan kasuwancin, domin duk abin da Allah ya ce ka bari, to abin da ya zama alkhairi shine ka bar shi. Da dama 'yan kasuwa da ma'aikata da sauran masu ƙwadago ba sa barin aiki a lokacin da aka kira sallah, sai dai su ci gaba da ayyukansu da kasuwancinsu sai an kai lokacin da za a tayar da sallah. Wannan kawai saboda tsabagen ɗan duniya. Wani ya aka yi kai, ai abin nan ko yanzu akwai lokaci.
Ai ba ta da sallah sai ƙarfe 1:30. Don haka zai ci da aikinsa. Duk irin gara basar da manzon Allah ya yi bayani za a samu na wanda ya zo cikin sa'a ta farko, da wanda ya zo sa'a ta biyu, da wanda ya zo sa'a ta uku, da ma wanda ya zo sa'a ta huɗu, duk bai cikin wanda su samu wannan gara basar. Ya yi watsi da wannan amfanin da za a samu. Allah ya gafarta mana. Sai malaci abu na biyu, kasuwanci na biyu da aka haramta shine bai'ul ashiya'i liman yasta'inu biha ala ma'asiyatillah, sayar da wani abu ga wanda zai riƙe shi wannan abin ya ci gaba da saɓon Allah da wannan abin. Sayar da wani abu liman yasta'inu biha ala ma'asiyatillah, akan abin da shi zai nemi taimako ya gina wani wuri ko ya wani sana'a ko ya kulla sana'a inda za a ci sa'a ma Allah. An gane ko? Duk abin da ka san in ka sayar da shi za a je ne a sa'a ma Allah, to malamai suka ce haramun ne ka sayar da shi. Misali, ka aje buhuwan dawa, kana kasuwa na tasowa, sai wani ya zo ya sallama ya ce ina dawan nan jan jari, a ce gata, ina so a bashi buhu 100, kuma kuna da yaƙinin in ya sai wannan buhun 100n zai je ne ya sarrafa ya mai da ita giya, a zo a dinga shanta a matsayin abin da Allah ya haramta a shago. To ba wai shi da zai yi giyar ba, kai ma haramun ne ka san mai da wannan dawa, muddin kana da yaƙini akan cewa lalle za a sa ma Allah da ita. Shi ne sa muke cewa masu sana'a jakai, to sana'a ce wadda akwai haramci ciki, musamman ga waɗanda suke sayar da wannan jakkan ga inda za a je a yanka su a ci su, domin yankan su a ci su haramun ne. Kai kuma ka taimaka a zartar da abin da Allah ya haramta a yi. To irin wannan kasuwanci babu albarka cikinsa, kuma babu wato ainihin a halacci a cikin wannan kasuwancin, haramun ne. Ina dalili akan wannan? Aw yastakhdimuha fil muharramat, ko ka sayar da abin da za a hidimtar da shi wajen aiwatar da abin da yake haramun ne, kamar misalin da muka ba su a kenan. Mala ce fala yasihu bai'ul asir liman yattakhidhuhu khamran, baya halatta sayar da wani taɗaccen abu ga wanda zai yi amfani da shi ya mai da shi giya. An gane ko? Kamar muka ce, kamar ka sayar da dawa, ko ka sayar da wasu ruwa, ko ka sayar da wani chemical, ko ka sayar da wani abin da ka sai idan aka je aka yi amfani da shi za a sayar da giya ne. Irin wannan kasuwanci haramun na. Walal awani liman yashrabu biha al-khamr, ko kuma ka sayar da korai ko robobi da za a je a zuba giya a ciki. An gane ko? A zo a tarar da kai kana sayar da kwalabe empty misali, a zo a sai su da niyyar don a zo a kai su a sai a zuba giya don a sha su, ko kuma a zuba wani abin da Allah ya haramta a sha a cikin wayannan ababe. An gane ko? Ko ire-iren waɗanda ke sai da irin robobi ko kuma wasu ababe masu kama da wannan, wayanda in an yi amfani da su za a yi amfani da suna domin sayar da wato ainihin wato giya ko kuma abin da Allah ya haramta a sha. Ashe kenan wajibi ne musulmi ya taka tsantsan, ya yi wara'u tsantseni wajen abin da zai sai suwa da abin da zai sayi. Don me? Saboda musulunci bai bar shi haka nan ba kawai, ya sanya mai tsari. Akwai abin da za ka yi ka samu lada, akwai abin da kuma za ka yi ka samu zunubi. Sai mana ya ce wala bai'u silahi fi waqtil fitna bainal muslimin, ko kuma ka sayar da makamai a lokacin da fitina ta afku tsakanin musulmi. An gane ko? Ana hayaniya tsakanin 'yan wancan gari da 'yan wannan gari, kuma dukansu musulmi ne. Ko ana hayaniya tsakanin 'yan wannan jiha da wancan jiha. An gane ko? Ana faɗa. Kai kuma a lokacin kasuwarka ta takubba ta buɗu, ko kasuwarka ta sai da bindigogi ta buɗu, ko kasuwarka ta sai da wagilai ta buɗu. An gane ko? Ko kuma kasuwarka ta sai da addaye a lokacin ta buɗu, wannan haramun ne. Ce kai, akwai harka wallahi da an fara faɗa tsakanin suwan da wani, Za ka bari in je in yi odar addaye don za a shirgin addaye, ko bari in je in yi a abin nan odar abin nan a shushu irin sandan nan ta hillani don kasan za a ciniki. Wannan haramun ne, domin kai kana ƙoƙarin kunna fitinar, ba kana ƙoƙarin da ya kashe ta ba, saboda kawai ka samu abin duniya. Shine mana ce haramun ne sayar da makamai a lokacin da fitina take gudana tsakanin musulmi da musulmi. Amma a lokacin da tsakanin waɗanda ba musulmai ba ne ba, yaƙi ne na shari'a, wannan babu laifi ka sayar da makami, an gane ko? Musamman ga wanda suke musulmi don taimaka musu. Amma lokacin da aka ce faɗa ne ake tsakanin musulmi da musulmi, abinda kawai ya haɗa su wani ƙabilanci ko wani abun nan zamantakewa ko wani abu ne wanda ya shafi bambancin ra'ayi, ka ce lokacin za ka yi ƙoƙarin sau makamai, wannan ka saba ma Allah, domin ka ba da dama a ci gaba da zubar da jini yi, ka ba da dama a ci gaba da ainihin kashe al'umma da wannan kasuwancin naka. Kar ka dubi kuɗi za ka samu. Eh, za ka samu kuɗi, amma wa'anne irin kuɗi? Kuɗin da za a zubar da jinainayin bayan Allah su ne za ka samu? To in su ne za ka samu, tir da wa'annan kuɗi. Allah ya kare mu. Allah ta'ala mala ya ce faɗin Allah ta'ala da yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya wa juna, ku taimaka ma juna alal birri, akan abin da zai tabbatar da da'a da biyayya ga Allah, wat taqwa, da kuma jin tsoron Allah. Wala ta'awanu, kada ku yi taimakekeniya wa juna, alal ithmi wal udwan, akan abin da zai tabbatar da saban Allah da kuma ƙetare iyaka. Duk abin da zai sa a saba ma Allah, kar ka taimaka ma wani don saban Allah akan shi. Kar ka taimaka ma wanda zai sai da giya akan sai da giya ti. Kar ka taimaka ma wanda zai yi yaƙi ya kashe musulmi ko ya zubar da jini bayan Allah wajen aiwatar da wannan aiki. Ka sai mai makami, don in ka sai mai makami, to kamar ka taimaka ma wannan aiki na shi. Shi ko Allah ya yi musulmi ahir, ya musu kashedi cewa kada su sayar da ko su yi wani kasuwanci wanda ya tabbatar da abin da Allah ya haramta. Wannan ita ce ayar da malam ya kawo dan ya kawo dalili akan wannan al'amari. Abu na gaba, bai'ul muslimi ala bai'i akhihi. Kun ga Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a, ko kamar yadda muka ce kasuwanci Allah ya halatta. Ashe ba dukkanin kasuwanci ne Allah halatta ba, akwai kasuwancin da Allah bai halatta a yi shi ba. Su ne ake jero muna. Na uku shine bai'ul muslimi ala bai'i akhihi, cinikin musulmi akan cinikin ɗan uwansa. Mutum na ciniki, kai ma ka zo ka hau cinikinsa a lokaci ɗaya, wannan haramun ne. Kun san dalili? Saboda waɗannan ababe suna gusar da ƙauna da soyayya a cikin zukatan musulmi. Duk mutumin da ka sai abu aka sallama ma, ya zo ya ce a'a, shi ai zai sai wannan abun fiye da yadda ka sai shi, an gane ko? Don haka sai a ji wata kai ne a sai san mai, babu sadda za ka ɗauka ta masoyinka, ko ba haka ba? Babu sadda za ka dibe shi da mutunci. To ire da waɗannan ababe da suke sababar da ƙiyayya da gaba, sai musulunci ya zo ya haramta su. Don mi? Abinda musulunci ke so, a zauna lafiya, a so juna, a yi ƙaunar juna, a yi maraba da juna. Dukkan abin da zai sa a yi ƙiya da juna, to musulunci ya haramta shi. Shi ne sa musulunci ya haramta ka yi tayi akan cinikin ɗan uwanka. Musulunci ya haramta ka nemi aure akan neman auren ɗan uwanka. Domin duk mutumin da ka zo ka nemi mata aka baka, aka yi komai, shi ko ya zo kutso saboda Allah ya bashi arziki, ko ya bashi matsayi, ko ya bashi mulki, ko ya bashi girma, sai ya zo kutso ya ce shi ke so a bashi, aka amshe aka baka, aka bashi daga gare ka aka bashi, ba za ka taɓa ɗauka ta masoyi ba. ‘Yan uwa, ko ba ka ba? An shibka gaba da ƙiyayya tsakaninka da kai da shi. To wani ka sako mata ma ya arma, ka zama maƙiyinsa, balantana ya nemi aure, ka zo ka nuna kai ke so a baka, aka amshi aka baka, ai ka zama maƙiyinsa har abada. An gane ko? Ko da ko kai ne limamin shi su, wallahi ka zama maƙiyinsa. Wai cikin abin nan na kisoshi da ake basuwa na almara, wai liman ne, ladan ne je ne mata, an yi komai, sai ya zo ya nemi wannan matar, sai aka amshe aka ba liman. Kuma gashi masallaci ɗaya ake, kuma sai ladan ya yi iƙama sannan liman ta da sallah. To shine abin ya kame inda ya kame, an zo za a tada sallah, liman na cewa ku gyara sahu, ya ce sahu duk ba ku bata shi ba, kuna ce mutane a gyara sahu bayan kuka bata shi. Kuma haka alama yake ko dan shi ya bata mai sahu. To kun ga wannan ya nuna akwai abin nan damuwa cikin zuciyarsa game da ainihin liman. Don me? Saboda ya amshi mai mata. Da shi ne sa musulunci ya ce ba a yi, haramun ne. Duk abin da zai sa ka dinga kallon ɗan uwanka musulmi da illa a cikin zuciyarka, ka ji baka so ne, wallahi musulunci ya haramta wannan abin. Na daga cikin su wannan irin wannan kasuwancin. Sai ma ya ce a fala ya sai ya ce misaluhu, misalin wannan menene? Misalin cinikin musulmi akan cinikin musulmi dan uwansa, ya za mu gane wannan? Shine sai malam ya buga wannan misali, sai ce misaluhu an ya ƙula liman ishtara shay'an bi asharatin. Misali, ka ce ma mutumin da ya sai wani abu ₦10 ko 10,000, sai ka zo ka ce mishi ana abi'uka mithlahu bi arkhas minhu, ni zan sai san maka wannan abin da mafi sauƙi daga abin da wane ya san maka. Kun gano wannan? Zan zo wurin Sani sai in sai rodu ₦4,000. Bayan na sai ya sallama min, sai an haɗu da Ukaya, sai Ukaya ya ce min, kai, nawa ya san rodon ga? Sai in ce 4,000. Sai Ukaya ya ce, to ni zan sai san maka shi ₦3,800. Bayan kuma na riga mun shirya da Sani akan zai sami shi 4,000. To malai ce wannan haramun ne, domin yanzu son kake so a walwala cinikin Sani don a sai naka. In ko muka walwala cinikin Sani na sai naka, to har abada Sani ba zai so ni ba, kuma ba zai so Ukasha ba. Har abada Sani zai ji wani kurji a rayuwa te game da ni da ma ni walwala cinikin, kuma zai ji kurji game da shi wanda a sanadiyya aka walwala wannan kasuwanci. Da shi kuma musulunci ba ka yake so ba. Abinda musulunci ke so, in Sani ya ganin ya ji ya ga ɗan uwa te, ya ga masoyinsa, ya ga abokin ƙaunarsa. Haka nan ma in ya ga Ukasha, ya ga masoyinsa, ya ga abokin ƙaunarsa. To amma yanzu an yi wani abin da ya zo ji wannan ƙaunar wadda Allah ya tabbatar tsakanin musulmi da musulmi. An gane ko? Au ko kuma ya ce abi'uka ahsana minhu bi nafsil ashar ko bi nafsil saman, ko ya ce ah, to shi nan ba na san maka, sai ka ce namba 8, sai ya ce ah, to ni zan sai san maka namba 9 in akwai, da irin kwatankwacin kuɗin da Sani su san maka. Nawa Sani su san maka namba 8? Sai in ce 4,000. To ni zan sai san maka namba 9 4,000. Bayan kuma mun riga mun kare Sani. Kaga wannan kana ciniki ne akan cinikin ɗan uwanka. Ukasha yana son a warware cinikin Sani don a saida shi. To wannan haramun ne, yan uwa. Ana wannan cikin kasuwanci ko ba yi? Wallahi so da yawa zaka je kasuwa, musamman wurin dabbobi, ka zo ka magana mutum cewa ai ga dabbar nisin nan, ga na sai ragon ganin na 100,000, sai ce ka nawa 100,000? To ai ni ina da shi, na ina da wanda ya shi kuma 100,000 ne zama shi. Ko ba wannan shi wa ka zo ne kawai dan hakura mai, amma ƙoƙarin yake a warware cinikin Sani, a warware cinikin mai rago misali don a sai shi. Yin haka haramun ne dan uwa, in kana yi ka bari, dan babu albarka cikin irin wannan kasuwanci. An gane ko? To wannan shine Bai'ul muslimi ala akhihi, ala bai'i akhihi ko. Abu na gaba ya ce saboda hadisin Abdullahi dan Umar. Abin da yasa aka ce irin wannan kasuwancin haramun ne, saboda hadisin Abdullahi dan Umar. Ƙala Abdullahi dan Umar ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah ya ce, wala yabi'i ba'dukum ala bai'i ba'din, kada sashen ku yayi ciniki akan cinikin sashi. Hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kana yin wannan, ka sa'a ma Annabin rahama. Duk ko kasuwancin da sa'a za a sa'a manzon Allah a cikinsa, wallahi babu albarka cikinsa. An gane ko? Allah ya gafarta mana. Sai mana ya ce abu na huɗu, kasuwanci na haramun da aka haramta shine ashira'u ala shira'i. Na an ce albai'u almuslim, cinikin musulmi ko? Nan kuma sai suwa ɗan uwanka akan sai so ɗan uwanka. Menene ma'anar ashira'u ala shira'i? Sai mana ce misalin wannan, an ya ƙula liman ba a shay'an, shine ka ce ma wanda ya sai da wani abu, na zo kasuwa na kai ragona na sai suwa, na bi hali wata na sai suwa, Allah ya shirya, Allah ya kaddarci mun shirya da wani, na san mishi. Sai ka ce ma ni ne sai ka ce ifsahal bai, ka walwala wannan kasuwanci, wannan cinikin da kai ka walwala shi, wa ana ashtarihi minka bi akthar, zan sai wannan abin fiye da yadda ka sai. Mutum ne zai kai talla gidansa, an gane ko? A yi ciniki, ya sallama, misali ya sallama naira miliyan 6 misali. Sai ka zo ka same shi, wane, nawa ka sai da gidan kawai? Sai ce wallahi an kai ƙarshe na sai da gidana naira miliyan 6, kuma na ba da umarni a turo min kuɗi. Sai ka ce kai, gidanka an miliyan 6? A kakka yadda wallah, ka walwala wannan ciniki, zan kawo maka wanda zai sai shi naira miliyan 7. Wannan haramun ne. Muddin mai abu ya sallama ya yadda, to ciniki ya tabbata. Ƙoƙarin cewa a walwala cinikin wani don haka wani, wannan haramun ne. Kai da kai wannan magana kai haramun, kuma kai da kai yadda aka walwala wannan cinikin kai haramun wallahi. Shine ma da ya ce sai mutum ya ce ifsahal bai'a, ka walwala cinikin da kai da wani, wa ana ashtarihu minka, ni zan sai san maka shi ko zan sai shi daga wurinka, bi akthar, da mafi yawan kuɗin da aka sai wannan wurin. Ina fatan kun fahimta. To wannan magana haramun ce kai ka yi ta, sannan kuma kai wannan aiki haramun ne ka yi shi. Ba'da an ittafaqa al-ba'i wal mushtari, bayan mai saye da mai sai sun yi ittifaki, sun amince, kowa ya amince ma juna, je ka turo, ina saurare. Wataƙila ma irin zamanin nan har ma mutum ya ba nan ba account ko. Da sai ma ya ce irin wannan kasuwanci shi aka ce ma ashira'u ala shira'i, sai suwa akan sai suwa. An sallama mutum abu, ka ce a walwale don ka kawo wanda zai sai wannan abin sama ga yadda an ka sai. Ka yi haƙuri, wannan ciniki ya tabbata, shari'a ta tabbatar da shi. Abin da ke walwale shi kadai sai in an samu aibin da ba a san da shi ba. Wa hadhihi sura dakhilatun fi an-nahy al-warid fi al-hadith as-sabiq. Malaci wannan yanayi, irin wannan kasuwancin ya shigo cikin kasuwancin da an ka hana ƙarƙashin maganan manzon Allah da yake cewa wala yabi'i ba'dukum ala bai'i ba'din. Ya shigo cikin wannan kasuwanci. Wannan shine nau'in kasuwanci na huɗu wanda Allah ya haramta. Lokaci yayi ko? An ce lokaci yayi. Mun tsaya kasuwanci na huɗu daga cikin nau'ukan kasuwancin da Allah da manzo suka haramta. Wajibi ne kowane musulmi ya saurari wannan kuma ya kiyaye wannan, saboda ya yi ƙoƙarin cin halat a cikin kasuwancinsa. In ba a san da wannan ba, ba a kiyaye wannan ba, To sai zamanto mutum yana kasuwanci amma kuma yana cin abin da ba halal ba, yana cin haramun, kuma yana ciyar da iyalansa da haramun. Allah ya kare mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdik. An ce akwai tambaya ko? Na'am.
Mallam, kamar mutum ya sayo kaya wani